Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan wannan channel, barkanmu da wannan lokaci. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai jakada daga Somaliland ya isa ya miƙa ma shugaban ƙasar Isra'ila takardunsa na matsayin jakada, saboda kun san watannin baya Isra'ila ta ce ta yarda da cewa Somaliland ma wata ƙasa ce mustaƙilliya mai son ɓallewa daga Somaliya, wanda abin ya fuskanci turjiya da Allah wadai da dukkan ƙasashen Afirka da ma ƙasashen duniya. Amma ita Isra'ila, tun da dama haka nan na take, to tana goyon bayan wannan abu 100%. Wai har Somaliland da yankin Somaliland da wai turo jakada zuwa ga haramtacciyar ƙasa. Su ma suna son su yi wata kenan a Afirka. Waɗannan imazuka na sako su gaba ɗaya ne saboda don manufarsu guda shine shekara ta 8 kenan yau an yi zama na wajen masu ƙoƙarin ƙirƙiro ƙasar Palestine, saboda hanƙurinsu da kuma juriyansu da dagewarsu akan cewa sai an kafa ƙasar Palestine ƙasa mustaƙilliya. Lalle an yi wannan zama yau ɗin nan yadda kuke gani cikin waɗannan imazuka waɗanda sarwa duka ɗauka ne, sarwa kuma na abin gane a sana istina'i ɗin nan da ake amfani da shi na zamani. ‘Yan uwa, wannan bidiyo da kuke gani kusan kwanan shi 4, amma sai yau Al'arabi sun ka sako shi. Lokacin da Hezbollah sun ka kai hari wajen rumbun sadarwa na Isra'ila. Rumbun sadarwa inda duk wani abu da ya danganci harkan sadarwa daga wannan wuri ne. To can an ka kai wani mummunan hari yadda dai kuke gani a cikin wannan bidiyo, wanda kusan kowace ƙasa tana da irin nata. Misali mu Nijar muna da wani dogon ƙarfe a Lazare. To wannan ƙarfe in an ka taɓe shi zai iya ka gagaruman illa ga sadarwa wadda take cikin ƙasar Nijar, kamar feso ɗin nan. Wannan bidiyo da kuke gani wani bawan Allah ne ya faɗo cikin irin ramukan gana hare-hare na Isra'ila a Gaza. Cikin rami na mutum ya faɗi, amma Allah da ikonsa an samu an ceto shi kuma da ran shi kuma da lafiyar shi. A Palestine ne. An turo bidiyon ne cikin wani group da a gare mu wanda muke tare da 'yan jarida na ɓangaren Larabci. To ciki ne an ka turo shi, yasa za ku ga ba daga wata tasha ba ce, amma labari ne ingantacce kuma tabbatacce. To wannan bidiyo ma a telebijin Al'arabi ta wallafa shi, inda mutanen Gaza yau yau ɗin nan yau ranar Litinin 18 ga wannan wata, wanda ya daidai da 1 da watan Zulhajji kenan a ƙasar Saudiya da Nijar, saboda mun samu wanda ya tabbatar da cewa ya ga wata bi ainil mujarrada a birnin Daƙwaro da yake jihar Maradi. Da kuma wani shi ma ya ce ya samu bayanai daga Ghana, yana ƙasar Saudiya ne, Alhaji Zubairu, ya ce su ma an ce an gane shi. Na haka nan yau muna 1 da wata. To yau abin yake faruwa inda waɗannan mutane na Palestine suke zanga-zanga don bala'in yunwa da rashin cin abinci da irin takunkumi da Isra'ila take yi musu, wanda har da yau fa an kai musu hare-hare, amma dole sai da sun ka fito saboda in mutum ya ini bai ci ya kwana bai ci ya tashi haka nan, to dole ya fita. Allah dai ya yaye musu, ya yaye muna baki ɗaya. Wanga dai shine Firaminista na Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wancan kuma shugaban ƙasa ne Ishaq ɗin nan, shine shugaban ƙasar Isra'ila. Shi an ka kai ma takardun jakadanci ya karɓa na Somaliland. Shi kuma wanga firaminista ya tsufa, kun gani ko? Saboda tashi hankali da fitintinu da kuma shan jini. Inda ya kiranye shugaban rundunar ruwan Isra'ila ya masa godiya, yadda Aljazira ta wallafa, saboda tare jirage waɗanda ke so su zo su karya wannan 'yan gwagwarmaya masu so su ka kayan agaji a Latilas a Palestine. To hana musu shigowa da sojojin ruwan sun kai, shi na ya kiranye babban su yana nuna godiya cewa sun hana a yi ɓarna, sun hana.
A kama 'yan ta'adda abinci yadda yaba musu ya ta cika baki yadda sun ka saba. To wannan bidiyo da Alarabi ta wallafa yana nuni akan cewa an samu bi ma'ana kubcewan bayanan sirri daga Amurka, wanda an ka tabbatar da cewa Amurka tsarin su shine su samu wani abu daga Iran, in ba samu wani abu ba kuma dole sai sun koma yaƙi, ba su yadda su tashi tutan babu, yadda sun kai hasara zalla babu wani abu da sun ka samu. To yadda bidiyon yake magana, za a dibi abubuwa guda biyu. Na ɗaya dai suna iya su zo su kai hare-hare ta sama, cewa duk gidajen makamashi, gidajen wuta da ina da ina duka a kai hare-hare kenan a fashe kowa ya rasa, ko kuma su shigo ta ƙasa su tahi su ɗebo uranium ɗin nan na Iran, su ɗebo shi ta ƙarfi, su shiga Iran ta ƙasa da niyan yaƙi, amma su tai su mamaye wannan uranium su samu su sato shi, ko kuma a ba su wani kaso a yankin Mudiƙe Hormuz. Waɗannan su ne tsare-tsare guda uku da a gare su, waɗanda in ba a same su ba kenan dole ba su da wani zaɓi, za su koma yaƙin ne tun da sun yi hasara zalla, ba su ci riba kuma ko guda, kuma ko yau yaƙin ya tsaya babu cin riba a gare su, saboda don sun kashe mutane ai su ma mutuwa za su yi, kuma kaddarori da sun ka ɓata duk in akwai rai da lafiya rayuwa ke biɗar su, suna iya samo wasu. Ana zargin jami'o'in Yaman, ana zargin jami'o'in Yaman ƙarƙashin jagorancin 'yan tawayen Huci wajen karkatar da akalan sakamakon karatu zuwa amfani da aƙida da kuma ɓangaranci da kuma fifita ɓangaren soja a kan duk sauran fannoni. Lokacin da kafin yadda wannan tasha ta ainihin Asharqul Awsat sun ka wallafa, kafin ma a tafi wajen jarrabawa sai an tambaya masu son su shiga harkan soja, sai an rubuta su an ɗauke su baki ɗaya. Sa'an nan za a tambayi mutum aƙidarsa. In zargin ya tabbata, ana son a ɓata karatun, bi ma'ana a maida mutane dole masu samu shine masu bin aƙida ta Zaidiya. Zaidiya wani ɓangare ne na Shi'a, amma ba su kama da irin 'yan Shi'a waɗanda a gare mu a nan yammacin Afirka, saboda mafi yawa waɗanda annan 'yan Isna Ashariya ne. Su 'yan Zaidiya su ma dai wani ɓangare ne na Shi'a, suna fifita Saidina Ali akan sarwan sahabbai, amma sun yadda da jagorancin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da Umar da Usman, amma dai sun ɗauka su ma cewa Sayyidina Ali ya fi su, amma su sun yadda wanda ya fi ya zamna ƙalƙashin jagoranci wanda ya fi. Sai dai har wa yau suna da aƙida a kan cewa gwagwarmaya dole jagora sai ya yi gwagwarmaya kuma sai ya zama jarumi. Sai ya zama jarumi wanda yana iya jihadi, yana iya komi dai irin abubuwan nan na bajinta har gobe. Ala kulli halin suna da bambanci tare da 'yan Shi'a irin waɗanda mun kafi sani, suna da kusanci kuma da Mu'tazila a wajen wasu a ƙa'ida nasu. Wannan dai shine a gurguje, kuma Allah ya kyauta. Mun dai sani harkokin in an ce karatu ne na jami'a ba a fifita wasu aƙidu saboda wasu dalilai da dama. In ba wasu jami'o'i waɗanda suke da wani tsari mustaƙilli wanda ba aka wannan muke magana. Shugaban ƙasar Indonesia, ƙasa mafi yawan musulmi a duniya, ya gabatar da wata al'adarsu inda sun ka sayo wasu jiragen yaƙi 42 daga Faransa na Rafale, inda ake sa musu ruwan turare don neman albarka, kamar al'ada dai ce tasu. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un shi ne ke cewa a tsananta, bi ma'ana kare iyakar ƙasarsu tsakaninsu da Koriya ta Kudu.
Wanda wannan iyaka dama tana cikin iyakoki mafiya tsaro a duniya. Ya sake jaddada cewa a tsananta tsaro akan wannan iyaka tasu ta Koriya ta Kudu saboda barazanoni da ake fuskanta a wannan yanki, musamman irin gwaje-gwaje da su ma suke yi, wanda abin ya yi kusan huce makaɗi da rawa. Kim Jong-un in kuna tuni shi dai na wanda lokacin nan ya yi ta rigima da Amurka, har yake birane manya-manya guda biyar na Amurka cikin awa guda zai maida su toka, bi ma'ana zai ƙone su kurmus su koma haɓɓi. Suna cikin masu makamman nukiliya a duniya. Allah dai ya kyauta.
Assalamu alaikum. To ‘yan uwa, wannan wani ɗan clip ne na ci karo da shi. Amma maganar gaskiya ƙwaƙwalwa ta kasa yadda da shi. Gaskiya gani nake to anya ko lalacewar tasu ta kai su yi hakan? To gashi nan dai. A bana tunanin dai har lalacewar ta kai kuma haka. Amma dai Allah ya rufa asiri. Amma su a maganar dai suna cewa Saudiya, amma maganar gaskiya alamar mutanen Dubai ne. In ka kalli ɗaurin ɗan kwalin da wannan ɗin Iranin ya fi kama da na mutanen Dubai fiye da na Saudiya. Amma dai Allah ya rufa mana asiri, ko da Dubai ɗin ce ta yi wannan aikin, to Allah ya rufa asiri. Eh, Allah ya rufa asiri za mu ci. Allah ya kyauta. Allah ya sauwaƙe. Lalle lokaci ya cika. Musuluncin nan magana gaskiya yana sarayya. Za ana ƙoƙarin karɓo shi ne. Allah ya kiyaye. Allah ya sauke. Abinda za mu ce jamhuriyar musulunci ta Iran, Allah ya taimake ki, baki nasara da sa'a wannan aiki naki, Allah ya dafa miki. Daman Allah ya dafa din ya ƙara, Allah ya ƙara miki madadin wannan aiki. Kai, masha Allah, mun ji daɗin ganin wannan bidiyon. Kuma ya kamata a ce wayewar mu wannan lokacin mun fahimta. A Iran ba jagorar Shi'a ba ce, jagorar dukkanin musulmi ce. Da haka Sayyid Khamenei, Sayyid Zakzaky shi ma ba jagora ne na 'yan Shi'a ba, a jagora ne wanda yake mabiyin dukkanin wani masoyin Ahlul Baiti da dukkanin wani mai neman ɗan gwagwarmaya da dukkanin wani mai neman haɗin kan al'umma sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to mabiyin shi ne. An wuce tsamin da za mu ce mun ga wani jagora a ce saboda ya firka ta sa mu kasa gane me yake yi. A lala lala, ya kamata a ce mun wuce gurin. Wannan abin karramawa ne a ce wani jagoran daga Najeriya ne ya zo, baƙi ne daga Najeriya, cikin farare ake mai wannan karramawa. To ka ji a zuciyarka kai aka karrama, ba shi aka karrama kawai ba, ba dan shi aka karrama ba, a'a, ka ji a zuciyarka kai kanka kai ne aka karrama, tunda ba ya zo ne a ƙashin kanshi ba, ba ya wakilci kan kanshi ba ne, ba kuma ya wakilci kaf 'yan shi'an Najeriya ba ne, a'a, ya wakilci gaba ɗaya baƙaƙen Afirka ne. To da haka muna munna muna munna da wannan karrama da girmama da muka ga an yi mata, a abin da ba za ka gani a wasu ƙasashen Larabawar ba, saboda ba sa kallon baki a wurin wani mai izza. To saboda me ba za ka je ka rungumi wanda yake ganin ka da kima ba? Saboda me duk wanda yake ƙasashen Laraba ya sanya suke kallon baƙaƙen fata, duk matsayin shi kawai dai ai shiru. Allah ya kyauta. To tunda yanzu mun waye, mutane mun gane ba magana ce ta kala, ba magana ce ta wannan ta firka ta aƙida, a'a, magana ce ta kulliyar musulunci, ta kulliyar musulunci. Muna munna muna munna muna munna da ganin wannan saƙo, muna munna.